Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu bibiyan mu ta cikin wannan shiri na musan annabinmu sallallahu alaihi wasallama, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu a darasi na 16, musan annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu yi magana ne akan siffar manzan Allah ta rahama, da Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba face don ka zama rahama ga talikai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas ana rahmatun muhdatu, ni rahama ce da aka baku. Wato aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne, littafin da ya zo da shi rahama ne, al'umman da ya zo cikinta al'umma ce da Allah ya nufe ta da rahama. Wannan siffa ta rahama ita ce siffar da take mai yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya kira kansa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Ra'uf, kuma ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bil mu'minina ra'ufur rahim, Ar-Ra'ufur Rahim sallallahu alaihi wasallam. Sifar rahama ita ce mafi yawan siffa in ka haɗa ta da ragowan siffofi da suka zo a cikin Alƙur'ani. Idan ka tattara kalmomin rahama, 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 za ka ga ta zo sau 315 a cikin Alƙur'ani. Kalmar gaskiya kuma ta zo sau 145 a cikin Alƙur'ani. Ita kuma haƙuri ta zo sau 90, afuwa ta zo sau 43, karamci ya zo sau 42, amana ta zo sau 40, cika alkawari ya zo sau 29. In muka haɗa za mu ga siffofin da suka fi kowanne yawa su ne siffofin rahama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce irhamu turhamu, ku ji kai a jiƙanku, waghfiru yaghfirullahu lakum, ku yi afuwa kuma sai Allah ta'ala ya yi muku afuwa. Kenan ashe rahama ɗin nan da muke magana a kai cewa siffa ce ta Allah, siffa ce ta Alƙur'ani, siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ana so mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma su kwaikwayi manzon Allah, su zama masu rahama, zama masu tausayi, zama masu jin kai, zama masu rangwame. Wannan addini namu rahama bata tsaya ga mutum kawai ba, har ta tsallaka zuwa ga dabbobi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin wata mata da ta yi wa kyanwa azaba har ta ɗauki ranta ta hanyar ɗaure ta, bata ba ta abinci ba ko bata sake ta ba ta je ta ci ƙwarin ƙasa, ta batta a ɗaure har mutuwa ta riske ta. Wannan rashin tausayi da rashin rahama da rashin jin ƙai da wannan mata ta nuna wa mage, sakamakon haka Allah ya sa ta a wuta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wata mata da ta samu aljanna saboda ta shayar da kare. Wannan kare ɗin dai ta shayar da shi ta samu aljanna. Ya ce wata karuwa cikin karuwan Banu Isra'ila sai tafiya ta kama ta, kuma a cikin tafiyan sai ta gamu da ƙishirwa mai tsanani. Ta zo gindin rijiya babu guga, ga tsananin ƙishirwa yana damunta. Sai ta yanke shawara ta shiga cikin rijiyar ta ɗebo ruwa da kanta ta sha. Bayan ta shiga rijiya ta yi amfani da takalminta sau ciki ta ɗebo ruwa ta sha, sai kuma ta ga kare ya zo bakin rijiyar, shi ma yana jin ƙishirwa, yana neman tallafi da agaji da wanda zai tausaya masa ya bashi ruwa. Sai ta kalli karen nan ta girgiza kai ta ce lalle irin ƙishirwar da ta koro ni har ta sa na zo na shiga cikin rijiya irin ta ce ta koro karen nan, don haka bari in shiga in ɗebo ruwa in bashi. Ta koma cikin wannan rijiya ta ɗebo ruwa ta ba wannan kare. Sakamakon haka Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah kuma ya sa ta a aljanna. Yasa za ka ga Allah ta'ala yana faɗa hadisi ko manzo yake cewa inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqal khalqa. Allah ya rubuta wani littafi tun kafin ya halicci halittu, ya rubuta wannan littafin. A cikin littafin me ya ce? Inna rahmati sabaqat ghadabi, inna rahmati sabaqat ghadabi. Yace rahamata ta rinjayi fushina, rahamata ta rinjayi fushina. Za ku mu gane haka in muka ɗau abu biyu.
Abu na farko shine hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari ya rawaito, ya ce mutumin da ya himma ya yi harama zai aikata abin kirki kuma ya samu damar aikata abin kirkin nan, Allah zai rubuta masa lada 10 har zuwa 700 har zuwa ninkin ba ninkin. Kun ga wannan rahama ce. Idan kuma ya yi niyya zai aikata abin kirki kuma bai samu daman aikata ba, sai a rubuta masa lada na niyyarsa. Ka samu lada a aiki ninkin ba ninkin, kuma ka samu lada a niyya. Ice idan ko mutum ya yi yunkuri zai aikata sabo kuma ya aikata saɓon, sai a bashi alhaki guda ɗaya. To a nan ma akwai hadisi da ya zo sahihi cewa mala'ikan da ke hannun hagu wanda ke rubuta mutum alhaki, sai ya baka dama lokacin da kai sabo yana ɗaga alƙalami har sau 6 bai rubuta ba, yana jira ko za ka tuba Allah ya yafe ma. Sai idan ya ga har abin ya daɗe to sai ya rubuta, amma sai ya yi haka zai rubuta sai ya fasa, sai haka zai rubuta sai ya fasa, sai an yi haka sau 6 yana jira ko za ka yi istighfari ka tuba Allah ya shafe maka. In ba a shafe ba sai ya rubuta guda ɗaya. Shi ko mai aikin lada kana yi zai rubuta 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Wannan rahama ce ta Allah. To haka wannan hadisi yana koyar da mu cewa wato rahamar Allah tana da yawa akan bayinsa. Shi yasa ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi, haƙiƙa rahamata ta rinjayi fushina. To da irin wannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal arda. Allah ya halicci mi'ata rahmatin. Wannan wata rahama ce kuma Allah ya halicce ta, ba rahama siffar Allah ba, a'a rahama ce kuma wata halitta Allah ya ta guda 100. Kullu rahmatin, kowace rahama daga cikin 100 nan, ɗibaƙa ma baina sama'i wal ardi, faɗinta ya fi tsakanin sama da ƙasa. Faja'ala min hafil ardi rahmatan, sai Allah ya saukar da rahama ƙwaya ɗaya rak a cikin 100 nan a duniya. Fabiha, da wannan rahama ƙwaya ɗaya tak, ta'atiful walidatu ala waladiha, duk wani tausayi da zaka ga uwa ta wa ɗanta, uwan nan ta mutum ce ko ta dabba ce ko ta ƙwaro ce ko ta tsuntsu ce, yadda zaka ga tana ta kai komo, haihuwa take ko kwai take, tana ta ƙoƙarin ta ga ta tallafi ɗanta, ta tarairayi ɗanta, ta kula da ɗanta. Duk wannan ƙarƙashin rahamar ƙwaya ɗayan nan ce tak. Wal wahsh, zaka ga dabba duk daban tsoron zaki, amma zaka ga yana ba ɗansa nono yana renansa. Wa tsayir, tsuntsu zaka ga yana tausaya ma ɗansa, ya tafi ya yawo ya shawagi, ya zo ya samo hatsin da zai ciwo a bakinsa, kuma ya zo ya ma ɗansa ɗura. Ice to shashi suke tausasa wa shashi. Faiza kana yawmul qiyamati, idan alƙiyama ta tashi, a kamala ha bi hazihi rahama, sai Allah ya cika ta da wannan rahama, wanda wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ko Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To kun ga kuma Allah ta'ala ce kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Allah ta'ala ya wato rubutawa kansa rahama, ma'ana shi mai yin rahama ne, siffarsa rahama, sunansa rahama, kuma aikinsa yana ƙunshe da rahama. Da haka sai ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallama aiko shi ya zamo rahama, kamar yadda ya ce ya ayyuhan nas ana rahmatun muhdatu, ya ku mutane ni rahama ce gare ku, kuma wannan rahama kyauta ce aka baku. Sannan Annabi ya shiryar da mu ga sifofin rahama, ya ce man la yarham la yurham, wanda ba shi da tausayi ba za a ji tausayinsa ba. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku tausaya wa na ƙasa sai na saman ku kuma ya tausaya muku. Man ɗin nan ta haɗa duk wani abu da zaka tausayawa, mutum ne, dabba ce, tsirrai ne, tsuntsaye ne. Inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, waɗanda Allah yake jin tausayi a cikin bayinsa su ne waɗanda su ma suke jin tausayi. Wannan tausayi da rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shafi hatta dabbobi, kamar yadda muka faɗa ce ittaqullaha fi hazihil baha'im, ku ji tsoron Allah cikin waɗannan dabbobi. Kaza in ka ji kanta, wato abin nan ragonka ne, dan an ce kaza ce bai kamata a azabtar da ita ba, dan an ce rago ne ko an ce sa ne ko an ce tunkiya ce ko an ce jaki ne ko alfadari ko doki ko raƙumi, to su ma waɗannan akwai haƙƙin yadda ya kamata ka a dinga musu azaba, ka a dinga azabtar da su. Manzo Allah ce irkabuha salimatan wa da'uha salimatan wala tattakhizuha karasi.
Wasu ne suka tsaya akan dabba su suka zazzauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka mai da su kamar kujeru, in kun tsaya to ku sauka su ma su huta. Amma ana tafiya ana kansu, kuma a tsaya ma ana hira ana kansu. Annabi ya ce ku sauka su ma su huta, ka ku mai da su kamar kujerun da za ku dinga hawa. Allahu akbar. Wato hatta dabba ma an tausaya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man rahima walau zabihata usfurin, wanda ya ji tausayi ko da yankan tsuntsu ne, rahimahullahu yawmal qiyama, Allah zai tausaya masa ranar alkiyama. Wata rana kuma an taɓa wani sahabi ya je ɗauke ma wata tsuntsuwa kwanta a cikin wato sheƙa. Sai ga tsuntsuwa ta zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama tana kuka. Annabi ya fahimci cewa tana kawo ƙaran wancan ne da ya je ɗauke mata ƙwayaye. Annabi ya ce waye ya ɗauke ma waccan tsuntsuwa ɗin kwai? Wani ya ce ni ne. Ya ce dawo mata da kwanta. Wato tana kukan wannan kwai nata da aka kwashe mata, wanda bai kamata a kwashe mata kwai a wannan lokaci ba. Kun ga wannan shine abin da ake kira rahama, kuma shine rahamar da muke so mu saka a cikin zukatanmu. Allah ta'ala ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Lalle manzo ya zo daga cikinku, wato azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahalar da ku yana da buwaya a garansa, yana da nauyi a gare shi a ce kun sha wahala ko kun shiga tsanani ko kunci ko wahala. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne a kanku ya ga kun tsira, ya ga kun samu rahamar Allah. Bil mu'minina ra'ufur rahim, sannan mai rangwame ne, mai rahama ne ga muminai. Wannan siffofi da Allah subhanahu wataala siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, wannan siffofi ne da ya kamata a ce mu ma mun kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen yadda yake yin rahama ga mutane. Mu kalli rahama Annabi sallallahu alaihi wasallama ga waɗanda suke masu shekaru da kuma tsofaffi. Yana cewa inna min ijlalillah, yana daga cikin ka girmama Allah, Ikrama shaibatul muslim, duk mutumin da yake da furfura dattijo musulmi ka mutunta shi. Wa hamilul qur'an ghairil ghali fihi wal jafi anhu, sannan duk da kaga hafizin alqur'ani Alaramma gangaren gwani ka girmama shi, amma da sharadi ghairil ghali anhu fihi, ba mai wuce gona da iri a cikinsa ba, wal jafi anhu, ba ko mai nisa daga gare shi ba. Wato ya daidaita yana tafiya akan alqur'anin, ma'ana akan kauyawa qur'ani da kuma abin da qur'ani ya kira zuwa gare shi. Wa Ikrama sultanil muqsiti, da kuma girmama ma'abocin sarauta amma mai adalci. Kun ga a nan Annabi ya yi kira da a girmama mutum uku: a girmama tsoho mai furfura musulmi, a girmama wanda ya haddace alkur'ani amma ba mai wuce gona da iri ba, ba ko mai nisanta ƙur'ani ba, sannan a girmama mai mulkin da yake adalci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira zuwa ga a girmama duk dattijo ma gaba ɗaya, kuma a tausaya ma yaro. Yace laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, baya tare da mu wanda baya tausaya wa yaranmu ko baya girmama manyanmu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da a tausaya wa ƙananan yara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira a tausaya, ya ce ma ra'aitu ahadan kana arhama bil iyali min rasulillah. Anas dan Malik ya ce ban san wani mutum ba da yake tausaya wa iyalai irin yadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausaya wa iyali ba. Mu duba a hadisi na Abu Qatada, manzon Allah ya ɗauko jikarsa Umama ‘yar Zainab bintu Rasulillah, ya zo yana riƙe da ita yana sallah, in zai ajiye ta, in zai tayi sai ya ɗauke ta, in zai sujjada sai ya ajiye ta. Kun ga wannan rahama ce na nuna ma yara rahama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa mata rahama da ya ce istausu bin nisa'i khairan, ku yi wato wasiya ta alheri ga mata. Annabi ya ce a tosasa wa mata, a tausaya musu. Ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine mafi alheri ga iyalansa, ni ne mafi alheri ga iyalaina. Sannan hatta bayi da suke aiki a gida, Annabi ya ce ikhwanukum khawalukum, waɗannan masu muku hidima yan uwanku ne. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah ya sanya su ƙarƙashin hannunku, suna ci suna sha. Faman kana akhuhu tahta yadihi, wanda ya san ya ɗauki mutum aiki, direba ko mai gadi ko mai shara ko mai hidima, falyut'imhu mimma ya'kulu, ya bashi irin abincin da yake ci, wal yulbisu mimma yalbasu, ya sa masa tufafi irin yadda yake sa, wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, ka ku ɗora musu abin da zai rinjaye su. Fa in kallaftumuhum fa inuhum, in ka ɗora masa aiki ya masa yawa, to kai mai gida ka shiga ai aikin gidan tare da kai.
Wannan shine rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.